أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraronmu a wannan gidan nan mai albarka, wato Mai Nasara Alfalaki wal Asrar 1 TV. Muna yi maku barka da wannan rana na Laraba, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka kare mu daga gare su. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya don girman Alkur'ani, don alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan ranar shine sirrin kaman ɓarawo. Sirrin da aka yi idan ya kasance barayi sun yi maka sata kuma kana so Allah ya tona asirin su, su dawo a dawo maka da kayanka. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, idan kai wannan sirrin da yardan Allah, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi, duk waye ko waye ne yayi maka sata, sai Allah ya tona masa asiri kuma sai an dawo maka da kayanka. Domin ba zai taba samu zaman lafiya ba, ba zai taba samu sukuni ba, zai kasance a cikin tashin hankali har sai ya dawo maka da kayanka da yardan Allah. Wannan sirrin yana da matuƙar muhimmanci sosai, domin mutane da yawa suna kuka akan waɗannan abubuwan, siyasa muka ga ya dace muka wannan sirrin mai albarka. Amma kafin nan akwai wani sanarwa da muke so mu danyi ga waɗanda suke bibiya wannan shafin namu Mai Nasara Alfalak wal Asrar 1 TV. To, mun buɗe wani gidan TV, wato Al-Ijaba 11 TV. Idan ya kasance kana yawan yin aiki, zaka ce baka samu ijaba, ka je ka yi subscribe Al-Ijaba TV. Idan ka yi subscribe, a ciki muna faɗa lokutan ijaba a kowane irin aiki, ko lokacin ijaban dafa'i, lokacin ijaban jalabi, hada soyayya tsakanin mutum biyu, daurin baki, warware sihiri da makamancinsa. Insha Allah a yi ƙoƙari a je a yi subscribe Al-Ijaba 11 TV. Insha Allah akwai abubuwa da yawan da za ku amfana daga ciki. Kuma muna yin bayani akan falaki kuma da numerology da abubuwa. Insha Allah a yi ƙoƙari a je a yi subscribe. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Gashi wannan shine yadda ake rubutun. Idan ka rubuta, in ka yi search, insha Allah zai kai ka shafin mu, sai ka yi subscribe da yardan Allah. Allah Ubangiji ya samu dace. Na'am, kafin mu je kan wannan sirrin nan mai albarka, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing, domin wannan sharing yana da muhimmanci sosai, domin saboda mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Na'am, yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Idan ya kasance barayi sun yi maka sata ko ɓarawo ya yi maka sata, kuma kana so Allah ya tona masa asiri ko Allah ya tona masu asiri a dawo maka da kayanka. Na farko dai ana samun barkono wanda ake ce masa tsidugu. Ka ga foton sana, wasu yan ƙananu ƙananun barkono ne, ana ce masa tsidugu. Shine ake samu ƙwaya 1000. Idan aka samu ƙwaya 1000, sai a kara samu shekararren zakara kuma da kaza. Zakara wanda ya riga yi shekara, wanda ya riƙa sosai, kuma da kaza, ya zama guda biyu kenan, zakara da kaza shekararru wanda su riga sun riƙa. Idan ka samu guda ɗaya ɗaya sai ka ajiye su. Sannan sai a samu icen gawo. Akwai wani bishiyan da aka ce masa gawo, ka ga hoto icen nan, shine za a je a samu icensa a wanda su riga sun bushe, a samu icen gawo bushashu a same shi. Sannan sai a kara samun icen bagaruwa, itacen bagaruwa bushashu wanda su riga sun bushe, zaka sassara su sai ka bushe su ne zaka samu.
A cikin jeji. Idan ka samu wannan itatuwa guda biyun nan, shi ma sai ka haɗa nashi a gefe guda ɗaya. A ranar da za ka yi aikin, bayan ka yi alwala ka gama komai, sai ka ɗau wannan barkonon tsirugun guda 1000 da ka samu, sai ka ajiye shi a gabanka, sai ka dinga ɗauka, sai ka dinga ɗauki ɗaya bayan ɗaya. Idan ka ɗauka barkono guda ɗaya, sai ka tofa masa bismillahir rahmanir rahim, tabbat yada abi lahabi wa tabba, ma agina anhu maluhu wa ma kasaba, sayasla naran zata lahabi wa mar'atuhu hammalatal hatabi fi jidha hablum min masad. Sai ka tofa a jikin barkonon, sai ka ajiye, sai ka kara ɗau ɗaya. Duk tabatiya ne zaka karanta, sai ka sa bismillah a ciki. Sai ka sa bismillah, da bismillah zaka dinga karanta tabatiya dan nan. Kana ɗauka barkonon nan ɗaya bayan ɗaya, kana tofa masa tabatiya da ka faɗa, kana haji, sai ka yi duk 1000. Idan ka gama da baki ɗaya, idan ka gama da baki ɗaya, amma idan zaka fara wannan aikin, sai ka yi niyya akan wannan barayin da suka yi maka sata. Duk waɗannan, kowaye ne ya yi man sata, ya Allah ka tona masa asiri, ka hana shi kwanciyar hankali, ka hana shi zaman lafiya har sai ya dawo man da kayana. Allah, duk inda yake, komai karfinsa, Allah kai kaɗai ne mai iko akan kowa. Ya Allah, ka tona masa asiri, ka hana shi kwanciyar hankali har sai ya dawo man da kayana. In ka yi niyya, sai ka fara karanta tabbati a daɗin nan. Idan ka gama, sai ka ɗau wannan zakara shekarun da ka samu da kazan, dukkansu sai a yanka su. Idan aka yanka su, amma tare da addu'a za ka yanka su, tare da niyyan Allah Ubangiji ya bayana maka da kayanka. Kowaye ya sace, Allah ya tona masa asiri. Ya Allah, ka hana shi kwanciyar hankali, ka hana shi zaman lafiya, ya kasance yana cikin tashin hankali, ka hana shi jin daɗin rayuwa har sai ya dawo maka da kayanka. Na'am, idan kai haka, sai ka yanka kaza da zakaran nan. Idan aka yanka, sai a fige, sai a gasa, a yi sadaka da shi. Idan ka gama wannan sadakar, sai ka doko wannan itace na gawo, itacen gawo bushassu inda ka samu, kuma da itacen bagaruwa bushassun da ka samu, sai ka nufi cikin jeji, ka ɗan nisanta zuwa cikin gari, domin wannan abun da za ka yi din na ba yin shi a cikin gari. Idan ka ɗan tafi cikin jeji da ba gidaje, sai ka haka rami da zai kai iya gwiwarka. Bayan in ka haka ramin da zai kai iya gwiwanka, sannan idan ka haka ramin nan, sai ka shirya wannan itace na gaho da na bagaruwa din, sai ka shirya su a ciki, ka zuba kerosene, sai ka cilla masa wuta. Idan ya fara ci sosai, idan ka tabbatar ya fara ci sosai, sai ka yi niyya wannan barkono guda 1000 nan. Na'am, wannan barkono guda 1000 nan, sai ka yi niyya da duk wanda ya yi maka wannan satan, yadda wannan icen yake ci, yadda wannan zafi zai maimaye cikin wannan ramin. Ya Allah, duk wanda ya yi maka sata, ka tura masa zafi, ka hana shi kwanciyar hankali, kar ya samu zaman lafiya har sai ya dawo maka da kayanka. Allah, ka tona masa asiri. Idan ka yi niyya, ka yi addu'a sosai, sai ka zuba wannan tsidugun, barkonon tsidugun nan, sai ka zuba shi a cikin wutan. Kana zubawa kawai, sai ka yi masa ka bar gurin, ka yi sauri ka bar gurin, domin ba so ka shafi hayakin. Sai ka yi nisa da gurin. Idan ka tabbatar wannan wutan ta gama ci, sai ka dawo, sai ka rufe ramin nan, shikenan, sai ka tafi gida. Amma in za ka rufe ramin, sai ka kara yin addu'a, sai ka rufe, sai ka tafi gida. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, kafin kwana 3, kafin kwana 3, duk wanda ya yi maka sata sai ya dawo maka da kayanka da yardan Allah. Na'am, wannan sirrin mujarrabu ne, wallahi yana yi. Wannan sirrin mujarrabu ne sosai, a yi ƙoƙari a aikata shi. In dai duk lokacin da aka yi maka sata, kowane irin sata aka yi maka, musamman waɗanda suke ce wai an sace masu shanu, domin ana yawan yi mana wannan maganan. Duk wanda, kowane irin sata aka yi maka, ka yi ƙoƙari ka yi aikin nan, za ka sha mamaki da yardan Allah. Allah ubangi ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirrin albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓa mu a kan number wayar mu ko a tura mana sako a kan WhatsApp number din mu dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan namu mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka.
A yi mana liking, a yi mana sharing. Wannan sharing naku yana da matuƙar muhimmanci sosai don mutane da yawa, al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan.